Harkar shaye-shayen ƙwayoyi ta ratsa matasan maza da mata, kuma ta haifar da fitintunu iri-iri, wanda kullum yawancin matsalolin da suke zuwa gabanmu ba sa rasa alaƙa da harkar shaye-shaye. Mun zauna da malamai ranar Lahadi, cikin abubuwan da na sanar da su, yanzu a cikin 'yan kwanaki 40 da 'yan kai ɗin nan na dawowa ta Kano, an kawo mana maganar mutum guda biyu da aka yi wa yankan rago a garuruwa daban-daban a Kano. Wani ana zargin yana son yarinya ba ta aure shi ba, ya ɗaure ta ya mata yankan rago. Wani kuma ƙanwarsa ce, shi kuma yana son ta auri wani, ba ta son sa, shi ma ya mata yankan rago. To irin wannan abu, kamar yadda aka sani, mutum wanda yake cikin hankalinsa, kowane irin fushi ya yi, zai yi wahala ya samu ɗan adam ya ɗauki wuƙa ya yanka masa wuya. Yawancin waɗannan abubuwan ba sa rasa nasaba da shaye-shaye. Matsala ce wacce ta daɗe cikin al'ummarmu. Kusan akwai sanda muke zargin kamar ma da gangan aka ɗora yaranmu a kan ƙwayoyi don a halaka al'ummar. A shekarun baya can, sanda wani ɗan majalisa ya ba da ƙididdiga a gaban majalisar tarayya, yana cewa a kowace rana a Kano da Jigawa kawai ana sayar da Benylin kwalaba miliyan 300, miliyan 3 a kowace rana. Banda sauran ƙwayoyi da ake shigo da su ta ƙetare. Zama Najeriya ita ce mafi girman ƙasar da take shigo da ƙwayoyin nan, kuma duk ƙwayoyi ne waɗanda yara suke sha suna fita daga hankalinsu. Saboda haka wannan matsala ce da tilas mu fuskance ta. Kuma duk abin da zai tafi da ƙwaƙwalwa, shi yasa ko a shari'ar Musulunci shan giya ko wani abu mai kama da shi aka ce shine ummul khaba'ith. Saboda idan ƙwaƙwalwa ta tafi, tunani ya tafi, to dukkanin abin da ya fi wannan girma ma zunubi za a aikata. Mutum ba cikin hankalinsa zai kisan kai, zai yi shirka. Gashi sun fi shan giyar girma, amma shan giyar ita za ta kai su hankalinsu ya tafi, su aikata abin da ya fi shan giyan laifi. To shi sa tun shekarun baya muka kafa tsari a nan. Dan da mun kira gwamnati a yi, daga baya gwamnati ta yi. Muka ce dukkanin mutumin da yake son ya yi mai unguwa ko dagaci ko hakimi, sai an kai shi an jarraba shi, an tabbatar baya shan ƙwaya. Mun kafa wannan tsarin saboda wannan tana cikin hanyoyin kiyaye 'ya'yan gidajen da ake gani za su yi shugabancin al'umma.
Ana so a yi maganin ƙwaya, idan mai unguwa ɗan ƙwaya ne, ko dagaci ɗan ƙwaya ne, ko hakimin ɗan ƙwaya ne, ina za a yi magani? Wataƙila ma shi suke kawo, ko shi ne ke cinikinta, ko a gidansa ake haɗuwa a sha. A lokacin da na ce hatta hakiman da suke cikin sarauta a yi wa kowa jarrabawa. Amma wani ya kewayo daga baya ya roƙe ni ya ce a rufa mutane asiri. A fara daga waɗanda za su shigo. To muhimmin abu dai shine sai ana ɗaukan irin waɗannan matakan waɗanda ba wato ƙari daga abin da kuke yi. Na ga da gwamnati su ma sun fara. Yau idan aka ce duk wanda yake son ya zama ɗan majalisa, ko ya yi kwamishina, ko ya yi advisor, ko ya yi gwamna, ko ya yi shugaban ƙasa, aka sa doka aka ce sai an tabbatar baya shan ƙwaya. Haka aka ce aka shiga cikin ofisoshi na soja da 'yan sanda, ya zama sharaɗi. Kuma wannan ana yi sanda muke Central Bank, sharaɗi ne. Komin ƙwaƙwalwarka, komin kyan results ɗinka, in aka kai ka aka yi test aka kana shan ƙwaya, ba ma ɗauka. Ya za a ɗauki mashayin ƙwaya a bashi dukiyar al'umma a hannunsa? To ina ganin yana cikin abubuwan da ya kamata a yi ta yi wanda za su taimaka muku akan aikinku. Shi Janar Buba Marwa yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kuma sanda muke Central Bank muka fara wannan BVN, shi BVN yana taimakawa wajen tattaro ƙididdigar accounts na mutum a banki. Cikin abin da shi Janar Marwa yake gaya mun, da suka yi amfani da BVN, sai da suka samu mutum mai cinikin ƙwaya wanda yake da account 136 da suna daban-daban da kamfani daban-daban, amma kawai in aka saka BVN number ɗinsa ko aka saka ɗan yatsansa, duk suka fito. Aka samu aka yi freezing. To waɗannan hanyoyi na zamani, saboda yawanci inda za a tare abin daga waɗanda suke siyowa da waɗanda suke sayarwa da waɗanda suke ƙirƙira, suke manufacturing ɗinsu, to sai a yi maganin abin daga tushe. Ƙwayoyin nan ba da ƙafarsu suke taka su shigo Kano ba. Ta ina suke shigowa? Ta ina, ta ina? In dai har an ce da gaske kwalabar Benylin miliyan 3 ake sha a rana, to a wata ana zancen miliyan 90. Ta ina suka shigo ba a gansu ba? A ina aka ajiye su aka sayar? Wane warehouse ne? Waɗanne shaguna? Duk abubuwa ne da ya kamata a mai da hankali a kai. Ga su alkalai nan su ne pharmacists. Kamata yayi dukkanin wanda yake da pharmacy ya zama akwai takarda da ya ajiye da dukkanin maganin da ya sayar kuma wa ya sayarwa. Akwai wanda ba a sayarwa sai da prescription. Akwai wanda yake over the counter. Amma ya kamata duk sanda aka je chemist a ce to, ka sayi magani kaza, ka sayar magani kaza, nuna mana takardar inda ka saya. Ko mutum ya zo pharmacy ya sayi magani guda 10 wanda kamata yayi a wajen tsarin likita kar a bashi abin da ya wuce guda ɗaya ko guda biyu. Saboda haka aiki ne da yawa da ya kamata kowa sai ya taimaka muku. Iyaye, malaman makaranta, shugabanni, dukkaninmu sai mun sa ido akan abubuwan da suke faruwa.
A samu cibiyoyi na rehabilitation. Idan mutane sun zama ƙwayar ta ɗaure su, yaya za a je a warkar da su daga wannan? In an warkar da su, ya za su samu wata sana'a da za su yi da za ta ɗauke hankalinsu daga wannan, a cire su kuma daga abokan da suke tare da su da suke sa shaye-shaye. Amma duk yadda ake zaton, matsalar nan ta wuce hankali. Magana ta ƙarshe shine waɗanda ake kira manya a cikin ƙasa. Mutane suna gani sun samu wani muƙami ko sun samu kuɗi, su ɗebi 'ya'yansu suna ba su kuɗi na rashin hankali. 'Ya'yan manyan mutane su ne manya-manyan masu shan ƙwaya a ƙasar nan. Su suke saya, su tara abokansu su ba su, kuma ana gani saboda inda suka fito ba a hukunta su. Idan dai 'ya'yan manyan mutane za su dinga abin da suka ga dama, sai 'ya'yan talakawa za a hukunta, to ƙasa ba za ta taɓa samun ci gaba ba. Yana da kyau irin waɗannan yara a samu wasu daga cikinsu a yi kyakkyawan misali da su, yadda duniya za ta ga ko ɗan wane ne, in dai harkar ƙwaya ce, to za a hukunta shi. Aka hukunta mutum ɗaya, biyu irinsu, to mutane za su shiga hankalinsu, taitayinsu. Saboda haka ina ƙara gode muku akan wannan aiki, kuma muna tabbatar muku cewa da hakimanmu, dagatanmu, masu unguwanninmu akan umarni suke na ba ku haɗin kai. Kuma inda kuka ji kuna son wani taimako daga wajensu, ku tunkare su, za su yi. Inda ba ku samu haɗin kai ba, a sanar da mu, saboda ɗaukar matakin da ya dace. Allah ya mana maganin wannan annoba. Ta cutar da al'ummarmu, tana cutar da ita. Duk wannan sace-sacen wayar ƙwaya, shan ƙwaya ne. Yanke-yanke, daba, 'yan siyasa da kansu za su ajiye 'yan daba. Idan ana zaɓe, 'yan siyasa da kansu za su ba da ƙwaya a ba 'yan daba. Abubuwa ne na gaskiya da ya kamata mu tsaya mu tambayi kanmu, fi sabilillahi, wace irin ƙasa muke nema? Ɗebi 'ya'yan mutane a ba su ƙwaya, a ba su makami, su je su yi ɓarna. To, in dai haka za a ci gaba da yi, kuma duk waɗanda ake ba ƙwayan nan da makaman nan, in an lura, su waɗanda suke bayarwa babu 'ya'yansu a ciki. 'Ya'yan waɗansu ne. To, anya, anya idan an ci gaba da haka, Ubangiji zai bar mu? Kuma anya ƙasa za ta samu ci gaba idan haka ake, idan wannan ita ce hanya ta tafi da siyasar ƙasa? Saboda haka abubuwa da yawa ne suke buƙatar gyara. Ko harkar zaɓe, jami'an tsaro su tsaya su yi adalci, su yi abin da ya kamata su yi, shi ne maganin daba. Su hana 'yan daba, su kuma su yi adalci. Yawanci sauran abubuwa ne da yawa da suke da alaƙa da juna wanda ana buƙatar gyara. Allah ya ba mu fahimta, ya kuma nuna mana hanyar da za a gyara, kuma ya shiga cikin lamarin ya gyara mana ƙasar. Mun gode muku ƙwarai da gaske.